Alhaji Usman Uzi ko? Baban hackers. Kai tunda idan hacking ya gagara sai an nemo ka. Duk wani da yake ji da kansa a matsayin haka yana shakkar ka. An yi hacking ɗin abubuwa na mutane da dama wanda suke ganin abinsu ya fi ƙarfin wani ƙaramin hacker ya yi hacking ɗinsu. Sai ga shi kai ka zo ka yi decoding ɗin komai nasu, ka shiga ka yi abin da kake so ka kama gabanka. An iya bakin ƙoƙarin ganin an yi tracing ɗin wayarka da tapping ɗin duk abubuwan da kake yi na maganganu da wasu mutane, abin ya gagara. Sai yanzu da Allah ya tona asirinka, mu ma muka yi amfani da wanda yake da irin ƙwaƙwalwa irin taka har muka same ka, muka samu wannan sabon deal ɗin da kake yi. Amma Alhaji Usman Uzi, zan so ka gaya min me yasa kai choosing ɗin wannan path ɗin? Maimakon ka yi amfani da ilimi da ƙwaƙwalwar da Allah ya baka wajen ganin cewa ka tafi kan doron da ya dace. Wataƙila ko ƙasa ta yi amfani da kai ta kai ga wani gaci, ko kuma ka samu wani aiki na gari da za ka ringa earning ɗin halal ɗinka, amma kai choosing ɗin ka ringa earning ɗin haram. Why?
Ƙasa ta ce ta zaɓi in yi wannan aikin, ba ni na zaɓa ba.
Why?
Saboda ni ma'aikacin banki ne. Ina yin aiki, ana biya na. Kuma su karan kansa sun san da cewa ina da ƙwaƙwalwa. Zan iya yin abubuwa na ba daidai ba idan dai bana tare da su. Amma na waye gari aka ce wai an kore ni daga wurin aiki. Wai saboda kawai wai ƙasa tana cikin mawuyacin halin tattalin arziki ba tare da wani dalili ba. Ya kake tunanin zan ci gaba da rayuwata idan ban da aikin yi? Ina da kaina, ina da iyaye, ina da 'yan uwa da nake kula da su. Ta yaya zan ci gaba da rayuwa ba tare da na samu kuɗi ba? Wannan shine dalilin da yasa na faɗa wannan harkar.
Amma Usman, wannan ba hujja bace za ta sa ka zama criminal. Kawai dai ka kasa control ɗin zuciyarka.
I'm not a criminal. I'm not a criminal, sir. Ina ƙoƙarin survival ne. Ni I'm not a criminal, sir.
Survival. Okay. Well, za mu je gaban kotu da ku sai mu gani shin you are a criminal or just trying to survive. Tunda ka damfari mutane, ka cuci mutane, ka zalunci mutane. So, sai mu gani shin a constitution na ƙasa me sunanka? Idan kuma muka dawo a addinance shi ma, waye kai? Malam Nasir, Malam Usman, duk binciken da za mu yi a kanku mun gama. A kowane lokaci za mu iya tura ku kotu. Ga ku matasa masu ƙananan shekaru wanda za mu iya alfahari da ku a gaba saboda Allah ya muku baiwa wadda ya kamata a ce al'umma ta amfana da ita. Amma sai kuka gaza hakan, kuka ɗauki baiwar da Allah ya muku, kuka mai da ita abin da za ku cuci ‘yan uwanku. Maimakon ku yi haƙuri, shortcut na arziki a rayuwa ba alheri ba ne, domin farko za ka ji daɗi, amma ƙarshe za ka iya yin kuka. Shawarar da nake ba ku shi ne, ku nemi lauya. Idan kuma ba za ku iya ɗaukar lauya ba, gwamnati za ta iya ba ku lauya da zai defending ɗinku.
Wai wannan magana da kake yi, kuma ka filing case ɗin?
Of course, mun yi.
Kuma ka filing case kake gaya mana irin wannan maganar?
Kai, duk wani rawan kanka, kallon ka kawai nake.
Ina mai maka albishir da ka sani, ƙarshenta nadama ce. Ka yi choosing ka ci gaba da jin rayuwa ta daɗi saboda aikin da kake an retrenching ɗinka, an kore ka kawai, shi yasa ka koma kana cutar mutane, kana hacking, kana satar kuɗin mutane, kana satar wasu information, kana siyarwa wani guri. Duk abin da kake a tafin hannunmu kake, domin muna da duk abin da ka yi da waɗanda ka cuta, mun san su. Idan lauyanku ya yi ƙoƙari, saboda ita shari'a saɓanin hankali ce, least da za ku iya bargain a kotu shine shekara 15. Ya, ina mai muku albashir ɗin shekara 15 zuwa sama za ku iya karɓa a gaban kotu. Saboda duk wata hujja da za mu iya gabatarwa da kotu a kanku, musamman kai, muna da ita da kake faɗar wannan maganar. Look, we are lenient with you guys. Ba muku abin da za mu ce mun azabtar da ku ko wani abu ba, saboda muna da facts kuma muna da damar da za mu ladabtar da kotu a nan da kake wannan maganar. Inspector, a mai da susa. Kaga, ɗaga kanka ka kalli ni. Ranar wanka ba a ɓoye ce. Kai bayani. Ka magantu.
Babu shakka Hassan, ka cuce ni. Wallahi san ban san haka halin kai ke ba.
Yi mana shiru da Allah, munafiki.
To ni dai ban san me kake nufi ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kayan laifin nan da aka ɗauko san babu sa hannuna a ciki.
Hassan, wannan maganar da na ji, shin yaya take, gaskiya ne koya?
Gaskiya ne sa. A gidana ne. Watan wani abu da baka sani ba Zakari. Duk zaman da muka yi tare da kai, ni security agent ne amma na farin kaya. Baka sani ba. Kuma na daɗe ina zargin ka da aikata miyagun laifuka, wanda bani da damar da zan iya kama ka ko kuma hujja. Wannan shine dalilin da ya sa na ɗaga ma ƙafa. Amma na san cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Gashi dubunka ta cika. Hello? Zakari, ya kai?
Hello Hassan, ya gari?
Lafiya lau wallahi. Kana ina ne?
Wallahi ka san wani abu kuwa? Ina Kaduna fa.
Ha. To ai ni ma kuwa ina so in shigo Kaduna nan dan akwai wani meeting na kamfani da za mu yi. To a Kaduna za a yi taron.
Yauwa, ka gani na manta ma. Na ce ba? Yauwa, da Allah in ba za ka damu ba, gobe akwai wani sako da nake so a kawo gidanka a ajiye min, in dai ba takura da Allah.
Ha, to.
A ba nawa ba ne, kifi ne daga Port Harcourt, irin kifi na kwali haka. Eh, zan ɗauka in kai wa uwar ɗaki mai gidana.
To shikenan dai, ba wani abu. Eh, ba komai, kawai ka turo, ba matsala, ba damuwa.
To ba komai Hassan, na gode. Insha Allah gobe zan sa a ɗauko a kawo ma.
To shikenan, na gode. To masha Allah, sai ka dawo.
Malama Lawisa, a lokacin ke kina ina? Lawisa, tambayar ki nake, na ce a lokacin ke kina ina?
Ina falo ina mopping.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ashiru.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Dama Zakari ne ya aiko ni.
Da saƙo a ajiyewa Hassan.
Menene saƙon?
To wallahi ni ma ban san ma na meye ba. Kawai da ya dai ce da ya ajiye mishi.
To shikenan, aje shi a can wurin.
Sai an jima.
Za ka wuce, to ka gaida gida. Yawwa. Hello ƙawata. Dan Allah ki yi sauri ki shirya, ina jiran ki. Hello ƙawata. Kai wallahi ke dai banza ce. Tun ɗazun ki shirya abu ya gagara. To wallahi yanzu yamma ta ni ƙila ma da ƙyar zan samu zuwa gun bikin nan. Wallahi. To shi kenan. Ga nan ma ya dawo. Wa alaikum salam.
Ta yi halin nata ko?
Wallahi ta yi kaman ka sani. San da dawowa.
Sannu, ina gajiya?
Ba gajiya.
Kai, oyo Allah na. Hai. Wallahi na gaji yau, na wuni ina aiki ko sukuni ban samu ba.
Sannu.
Sannu.
Ko a kawo maka ɗan ruwan sanyi?
Bari in je in ɗan watsa ruwa tukunnan ɗan samu ƙwari. Idan ya so sai yanzu koma me sai a yi. Bismillah.
Kaga ga saƙo can Zakari ya kawo maka.
Dan Allah ki haƙuri.
To ban ma san ni saƙon meye ba.
Wallahi Sai da na so in kira ki a waya in gaya miki cewar za a kawo saƙo da Allah a ajiye, sai na sha'afa. Amma dai bari in watsa ruwan, in na watsa ruwan na dawo.
To shi kenan.
Sai ma. Aha, to bari in ɗan watsa.
Na ba shi ya tafi. Okay.
Kai! Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce tak ta mai kaya. Kar ka wahalar da kanka, ka wahalar da hukuma. Domin muna da hanyoyin da za mu yi extracting ɗin duk abin da muke buƙata daga gurinka. Zakar, an daɗe ana aikata laifi a wannan jihar, amma ba a gano wa yake aikata ba. Amma daga wannan labarin akwai alamar tambaya a kanka. Wane ne kai? Za ka yi bayani cikin lumana ko kuma kana son mu amfani da hanyoyinmu inda za ka yi bayani ba tare da ka san ka yi ba? Waye kai, Zakari?
Zan yi bayani. Ba ni da wani aikin yi da ya wuce in ɗauki ran jama'a. Don kuwa kisa da ita nake ci, da ita nake sha. Ba ni da wani abu da ya wuce in kashe mutum a rayuwata. Yallaɓai, ba ni kaɗai ba ne.
Kai da waye? Kai da waye?
Wani ne sunan shi Jamilu.
A ina za mu samu shi Jamilu? A ina za mu samu Jamilun?
Yallaɓai, wannan takadari ne gaskiya ya gagara.
Kai! Kar ka manta inda kake. A gaban hukuma kake kuma a ɗakin tuhuma. A gaban Inspector Audu Aminu. Babu wani ɗa da zai ce ya gagari hukuma. Babu shi. Hukuma ta fi ƙarfin kowane ɗan iska. Kaga, ba zan kuma maimaita maka tambayar da ne maka ba, ka riga ka san abin da na tambaye ka.
Shi kenan yallaɓai. Zan taimaka muku na ga cewa an kama shi. Amma ni ma ina da buƙata guda ɗaya in za ku yi min alƙawari. Buƙata ta nan ita ce yallaɓai. In har na taimaka muku kuka samu nasarar kama shi, to ku bani bindiga na harbe shi da hannuna. Kinga, kawai ki faɗa min gaskiyar magana, yana ina?
Ban san inda yake ba. Ina na san yake.
Ina Jamilu yake?
Ban san inda yake ba.
Ke, ina Jamilu yake?
Wallahi ban san inda yake ba.
Ke, ina Jamilu yake?
Ban san inda yake ba, inda na san inda yake zan faɗa muku gaskiya, wallahi ban san inda yake ba.
Kin san me? Ki gaya mana gaskiyar inda Jamilu yake. Wannan shine kaɗai mafita a gare ki. Idan kuma baki faɗa ba, to za ki shiga wahalar da baki taɓa shiganta ba a rayuwarki.
Kinga abin da nake so da ke. Wayannan da kike gani ma'aikata ne. Ki faɗa musu gaskiya, in ba haka ba da ni da ke gaba ɗaya za mu kwana a ciki ne fa.
Wallahi gaskiya nake faɗa muku, wallahi da na san inda yake zan faɗa muku, wallahi ban san inda yake ba.
Ok, ba za ki faɗa ba? Ba za ki faɗa ba? To za mu tafi da ke office. Mun yi arresting ɗinki, in mun je sai ki bayani.
Ke, ke. Ba na son gulma da munafunci a nan. Kar ki manta inda kike. Ki rasa wanda za ki rufa wa asiri sai azzalumi mugu wanda bai ɗau ran ɗan adam a komai ba. Ina so ki saurare ni. Zan gaya miki magana kuma ki aikata abin da na gaya miki. Ki ɗauki wayarki. Ki kirawo Jamilu.